Bismillahir Rahmanir Rahim. Tani da Manu, babi na 12. To sai mun je, idan kin tashi tsinuwar ki kwana kina yi, karki fasa. Duk kin takura mana, mu baba ya ce mana kar mu yarda a raba mu da ƴan uwanmu da yin zumunci. Kin ga ko dole mu bi umarnin shi. Baki momi ta saki tana kallon Khadija da take mata rashin kunya. Ta ce, yanzu Khadija ni yake faɗa magana? Anya zaki ga daidai a rayuwarki? Ni fa na haife ki, ko kuma kin manta ne dan ubanki? Khadija ta yi farar da ido tana kallon momi ta ce, yes, na faɗa, sai me? Ai ba hanyar kirki yake son ɗaura ba shi yasa. Ni kuma na ga ba za ki kai mu ki baro ba wallahi. Dan haka kin ga tafiyar mu. Tana faɗin haka ta kama hannun sosai na suka bar mata gidan. Da sauri momi ta ɗauko wayar ta danna wa ƙawar ta kira, tana ɗaga momi ko gaisuwa babu ta ce, hello ƙawata, kina gida ne? Daga can ɓangaren ta ce, ina gida, wani abin ya kuma faruwa ne? Na san ke kullum baki rabuwa da matsala. Momi ta ce, bari ke dai, ga hannun zuwa yanzu nan. Tana faɗin haka ta kashe kiran, mayafinta ta saka ta ɗauki jakarta da kiɗin motar ta bar gidan. Ko gaisuwar da mai gadi yake yi mata bata tsaya ta amsa ba. Aminu na ƙaraso a gidan mama a sanya yayi sallama, amsa mishi suka yi tukun ya ƙaraso ciki. Zama yana gaishe da mama, idan shi akan ta ne da mama ta gyara mata gashin ta sai walƙiya yake yi. Wani kyau na musamman ya ga ta ƙara yi. Mama ta ce, Aminu, ga abinci ka je ka zuba ka ci. Aminu ya jiyo ya ga mama ya ce, mama na koshi, na zo mu tafi kasuwa ne da tani. Ina so zan yi musu sayayya, ba na so su ƙara saka kayan ƙauye. Murmushi mama ta yi ta ce, masha Allah, to ka bari mana su huta tukun, duk da sun dan huta, amma ga ka ga suna, idan za su ji sai ku tafi. Aminu ya dariya ya ce, ai mama, in dai zuwa kasuwa ne ko yanzu suka sauka daga mota za su je. Dawowa ya kanta ne ya ce, ganwata, za ki raka ni kasuwa sayayya? Ai da sauri ta dawo kusan shi ta ce, alkur'an zan je, dama ai da muka yi waya na ce maka ina so mu je. To ka ce min sun kume miya tana cewa ina nake, to ina so na ganta. So nake na ga yanzu ta ƙara zama babba kamar wata mata da na gani a bidiyo. Na ga kuwa yadda take yaya ta alkur'an sai da ta cika faɗin TV ɗin. Manu, ka tuna can wani lokaci da muka gani a bidiyon Mati, amma kuma yanzu na daina shiga bidiyon shi tunda ya zama ɗan iska. Mani ya ce, ina tuna, ai ni ban san me yasa muka daina ɗaukar fansa ba. Tani ta ce, i wallahi, to ya ma aka yi na daina ɗaukar fansa ta? Ai kuwa duk ranar da na koma ƙauye sai na ɗauki fansa. Mama ta ce, ai kawai ku yi haƙuri, ba sai kun ɗauki fansar nan ba. Kai Manu, yanzu ka nutsu, kar na ji kar na gani. Ka taɓa gani ma ka taɓa Mati, ka ji ko? Mama ta faɗa tana ɗan haɗa rai. Tani ta ce, ka ji mama, dama ke ba umma ba ku barin mutum ya ɗauki fansar abin da aka mishi. To amma shikenan, zan yafe mishi tun da kin ce kar mu je. Mama ta yi murmushi ta ce, yawa yaran albarka, Allah ya kare shirya mana ku. Amin mama, ai yanzu ma na sai mu yi wa Allah godiya saboda ya shiryu sosai. Mutuniyar ce dai sai a sulo saboda turancin nan yana nan, duk da yanzu ta ce sai an biya ta za ta yi, cewar Aminu. Mama ta ce, i gaskiya ne, kuma hakan yayi. Ai na ji abban suna cewa zai kai shi ƙasar waje, a can zai yi karatunsa. Hakan yayi min daɗi sosai wallahi, ita ma sai a saka ta a makaranta a nan. Tani ta yi tarar ta ce, kai shagali, alkur'an za mu je ƙasar waje kuma sai mun zama kamar siya Ibrahim za mu dawo gida. Ko mama, idan muka je, idan na zama babba zan zama lauya ne saboda nake yin shari'a. Kamar yadda na gani a bidiyo a wani fim, to alkur'an haka zan zama. Kai ko malamai za ka zama? Mani ya dariya yana jin farin ciki, wai su ne za su je ƙasar waje, ya ce, to ni ma irin naki zan zama, kuma ni ne alƙali. Mama ta riƙe baki ta ce, to Allah ya ba ku sa'a, wannan lamarin naku ai sai addu'a. Aminu ya ce, ai kam dai mama sai ita kawai. Tashi mu je ta ne kafin a yi la'asar mu dawo. Haɗare ma ne ya ce, ni dai babu inda zan je, hutawa zan yi. Tani ma ta ce, to ni ma bana zuwa gaskiya, ka je kai ɗaya. Aminu ya ce, haba kanwata, ba fa jima'a za mu yi ba, ki tashi mu je sai ki zaɓo wa mani kaya. Kallon mani ta ce, wai na bi shi mu tafi? Kamar ba zai yi magana ba sai can ya ce, i ku je amma kar ku jima. Tani ta ce, yauwa zan zaɓo maka kaya, kawo wannan kuɗin da muka zo da shi, idan mun je zan siyo mana wani abu. Aminu ko duk ran shi ya gama ɓaci jin wai sai ta nemi izinin mana za ta bi shi, kenan idan bai bar ta ba za ta bi shi ba. Numfashi ya ja yana kallon su. Mana ya ce, to ɗauko aljihuna sai ku tafi. Hannu ta sa aljihunsa ta ɗauko kuɗin, lissafa ta yi ta ga 10,000 ne, ta ce, to mun tafi sai mun dawo. Aminu ya gaba yana cewa, maza ki zo mu tafi. Bin shi ta yi a baya da gudu don ya fita a falon. A cikin mota ta same shi ya haɗa rai kamar ba shi ba ne yanzu yake dariya. Ta ce, yaya mu je na zo. Bai kalle ta bai ja motar suka bar gidan. Momi tun da ta fita sai sharara gudu take akan titi. Ikon Allah ne kawai ya kai ta gidan ƙawarta. Tana gama bakin ta fito da sauri ta nufi inda zai sada ta da falon gidan. Da sallama ta shiga ciki ta samu ƙawarta da wani mutum suna zaune manne da juna. Bata damu da ganin sa haka ba dan ta saba ganin irin hakan. Zama ta a gefen tana aika mutumin harara.
Ta ce, "Malam, tashi mu je cikin, magana nake so da ke." Tashi ta yi daga jikin shi tana murmushi, ta dawo kusan Momi. Murmushi ta mata irin na yan bariki, ta ce, "Ya aka yi ne ƙawata? Kina katse min hanzari wallahi. Kin ga Alhaji na bai jima da shigowa ba, amma kin zo dole ya tafi." Tsaki Momi ta ce, "Aikin banza, ina ruwa na da wani alhajin ki? Ki faɗa masa ya bar gidan nan tun ban fara sake bacin raina akan shi ba. An ji dai kunya da matanka da komai, amma kana bin matan waje. Ka fita ka ba mu wuri, malam." Alhajin ya murmushi yana bin Momi da kallo, ya ce, "To Hajiya, idan fa ba ni da matan?" Momi ta ce, "To uban wa ya hana haka ya auren munafiki?" Ta faɗa tana huci. Dariya irin tasu ta yan bariki ya ce, "Ai gara dai na more rayuwa ta tukun. Daga duniya sai Kaduna, kin gane Hajiya. Kuma auren ne dai ban shirya wa yin sa ba, da na shirya da tuni na yi. Tunda dai na haɗu da ƙawarki ta ɗauke hankali na baki ɗaya." Momi ta kauda kanta gefe tana kada kafa, ta ce, "Hun, maza kenan, to na ji, tashi ka bamu guri." Tashi ya muhi sallama ya tafi, yana cewa kawar Momi za su haɗu a hotel. Ita kuma kamar za ta yi kuka take mishi magana har da raka shi bakin mota. A bakin motar ma sai da suka gama shashancin su tukunya raba da ita ya tafi. Ita ma ta dawo ciki dan ta ji me ke tafa da aminiyar tata. Zama suka yi, ta ce, "Ƙawata, ba na sha tun da kin korar min Alhaji na." Momi ta gyara zama ta ce, "Hun, wallahi ina cikin damuwa. Yanzu yaron nan kwata-kwata ya daina zama a gida." "Kamar yaya? Ban fahimta ba, ki yi min yadda zan gane. Aminu ne baya zama a gida, to ina yake zuwa?" Momi ta ce, "Wai ba na faɗa miki ba jiya da muka yi waya wannan yaron za su dawo nan da zama? Kuma kin san da cewa da auren Aminu akan yarinya." "Eh, haka ne, na fahimta. Yanzu kina nufin ba shi matar shi za a yi ne ko kuwa?" "A'a, ni ma dai ban sani ba. Abban su Khadija ya ce min sai ta yi hankali za ta tare. Shi kuma a yadda na ga take taken shi so yake a bashi ita. Kina gani ba su zauna ba ma a gida ɗaya, Rahama da yarta sun mallake min yaro. Yanzu a tunanin ke idan suka tare, ai kuma har abada ba zan sake ganin shi ba, sai yadda suke so zan yi. Ni kuma ba zai yiwu ba, gaskiyar magana. Ba zan bari a mallake min yaro ba. Yanzu haka Khadija wannan zuwan da na yi sai da ta min rashin kunya kamar ba ni na haife ta ba.
Ni dai Allah ya isa tsakanina da Ɗausiya da ɗanta, su ma sun hana min ‘'yata wale. Duk da abin da nake musu, amma asiri ya kasa kama su. Rashin kunyar nan ba kina gani shekarun baya ta ni na sa aka yi wa aikin nan don ta zama fitsararriya. Daga ƙarshe ma ta zama karuwa wadda za ta yi suna a duniya, amma ina zuba ta ni abincin don ta ci, na sa magani a jiki. Mai yarinyar nan sai da take cin abincin ka jiya ta zo ta ɗauke ta cinye. Allah ma ya sa ban zuba wanda za ta lalata ba, da abin kan 'yata zai dawo. Yanzu ya hake so na yi gabata da wannan bakin cikin na matan 'yan mijina da ɗiyansu? Numfasawa ta yi tana jinjina kai, kallon Momi ta yi ta ce, "To yanzu ya kike so a yi? Kin ga malam ya ce mana sai ya neme mu, to ba damuwa, mu sake koma gidansa. Kuma tsaya ma, yanzu ita Khadijar bata daina son mani ba?" Momi ta share hawaye ta ce, "Ki bari kawai, na rasa me ke min daɗi. Khadija ta kafe ta ce sai mani take so, shi ma wanda nake wa kallon mai hankali ya kafe sai da ni yake so. Gara ma Khadija bata aure shi ba, shi kuma ai an yi an gama. Yanzu dai idan kina da wani boka gagarumi ki taimaka min mu je ko za mu dace. Malam gaba ɗaya yanzu aikin shi baya ci." Murmushi tai tana bin Momi da kallo, wanda ita Momi ta kasa fassara abin. Ni ta ce, "Ni ko nake da bokaye kala kala. Dama na barki ne na ga iya gudun ruwanki. Da farko da na miki maganar shi ai ce kika yi baki so. Ke ga matar malam wai zunubi ne. To shi wajen malam din da muka je na ga ai ba a halari da hadisi yake koya mana ba. Ai ƙawata, idan zaki sha giya ki sha ta dubu, kin gane? Ba na son wannan sanyin da yake yi. Idan kina haka gaskiya zan daina taimaka miki." Da sauri Momi ta matso kusanta ta ce, "Haba ƙawata, ai ba mu haka da ke. Kawai ki tashi mu je, a shirye nake." Dariyar 'yan duniya ta yi tukun ta ce, "Haka nake son ki ƙawata, bari na ɗauko mayafi mu tafi." Momi ta ce, "Yauwa, ki yi sauri dan na matsu na je a share min kuka na." Ɗaki ta shige ta ɗauko mayafinta suka fito harabar gidan. Motar Momi suka shiga, mai gadi ya buɗe musu suka bar gidan. Su Aminu na fita daga gida, gidan su Tahir ya nufa da su. Tani ta ce, "Yaya, ka kira min sun kume biyar, ina so na ganta." Shiru ya bai kula ta bai ci gaba da driving ɗin shi. Ta ce, "Yaya, magana fa nake maka ka ƙyale ni." "To Alkur'an ka kira min ita." Shi kin cika surutu ƙanwata. Ko ka sa tana cewa, "To Alkur'an ni dai sai ka kira min ita. Shine har kake min tsawa? Idan na je gida sai na faɗa wa mana kana man tsawa. Ai shi baya mun faɗa, kuma idan na ce ya min abu baya kin kula ni. Ni ka maida ni gida. Wayyo iyata, yaya Aminu zai saida ni." Dariya ta kama Aminu da ya so ya ƙyale ta, amma ya saka ya kasa jin yadda ta cika mishi kunne da ihunta. Ya ce, "In ƙanwata, me yasa ba kiya jin magana ne?" Shiru tai. "Zan kai ki wajen sun kume miyar sai ki ganta, amma fa ba yanzu ba, sai gobe ko jibi, kin gane?" Shiru tai tana mai da kanta gefe sai hura hanci take yi. Aminu ganin ta koma gefe sai yayi dariya ya ce, "To ki yi haƙuri, kin ji? Kin san wannan abokin na wanda muka haɗu har kika ce zaki je gidansu? To can ne za mu je ki gaishe da mamar shi.
Kallon da ta maido gare shi ta ce, da gaskiya kake yi? To shikenan, dama ina so na je gidansu. Ganin ta sauko daga fashin sai ya kunna mata kallo, mika mata wayar ya ce, to gashi ki yi kallo kafin mu je ko? Amsa ta tana dariya sai murna da ke yi. Shi ma murmushi ya mata yana jin ƙaunar tana ratsa duk wata kafa ta jikin shi. Su Momi a mota suna tafiya, tunda suka kama hanya ba su huta ba saboda Momi ta siya musu ruwa da abinci. Can wani ƙauye suka je tukun suka sauka da kafarsu suka karasa cikin dajin. Tun daga nesa suke jin kururuwar bokan, hakan ya sa Momi jin tsoro jikinta ya ɗauki rawa. Ta ce, ƙawata, ni fa tsoro nake ji gaskiya. Bushewa da dariya ta ce, ai rago baya cika burinsa. Idan kuma kika ce ragwanta zaki, to gaskiya kina ruwa. Wannan ai rainin hankali ne. Kuma bokan nan idan har ka zo nan to baka isa ka koma ba, dole sai ka isa gare shi. Idan kuwa kika ce zaki koma to sai dai a kai gawar ki gida. Mami ji ta cikin ta ya murda kamar za ta saki zawo. Tana zaro ido ta ce, shikenan mu je, ai dole na daure gaskiya. Dan daga nesa bokan ya hango sai yana faɗin, sannan ku da zuwa la'anannan Allah, nesa me ke ta kafa da ku? Kun zo inda za a share muku hawaye. Hajiya Ramatu mai abin mamaki, barkan ku da zuwa, a shigo ana taka rawa. Mami ta koma baya da sauri ta ce, ku rawa fa, da girma na zan yi rawa? Ramatu ta ce, kin ma isa ai, kawai ki yi abin da ya umarce ki idan har kina so burin ki ya jaka. Ni wallahi kina bani mamaki, me na wani jin tsoro? Ko baki ga wahalar da muka sha ba kafin mu zo wannan wajen? Shine yake son watsa min kasa a ido? To gaskiya ba zai yiwu ba, ki abin da ya faɗa. Ajiyar zuciya Mami ta sauke ta ce, yi haƙuri ta, ai abin ne na ji su daga sama. Haɗe ta yi ta ce, ki zo mu je, ba na son zancen banza da wofi. Haka suka rinka taka rawa suna dosar inda bokan yake. Shi ma ya tashi yana taka rawa ya taro su. Suna isowa suka zauna dukkan su. Boka Gagara Bado ya kalle su ya ce, me kuke so a yi wa yaran nan? Momi da sauri ta ce, ina so a raba auren nan, kuma 'yata a raba ta da wannan yaron. Sannan ina so a haukata min ita uwar yarinyar, uwar yaron kuma ina so a saka mijin ya tsane ta, take wari ta yadda ba zai zuwa inda take ba. Sannan su yaran ina so su bi duniya su lalace, kar a sake jin labarin su. Ga kuma ƙawata, ita nake so ta uban yarinyar, shi kuma uban yaron a sa yayi karayar arziki, mijina ya zama shine sama da su, saboda ina bakin cikin na ga sun fi mijina dukiya, komai su ne a sama, mijina ne a ƙasa. To ina so ku wulaƙanta fiye da misali a duniya. Mijina kuma ina so a yanke alaƙar shi tsakanin shi da ƴan uwan shi, su daina ganin juna da mutunci. Shine abubuwan da nake so ya boka Gagara Badau. Rama ta saki tana kallon Momi jin abubuwan da take zayyanowa. Boka ya bushe da dariya wadda ta kara da dajin ya cewa wasu za su yi, wasu kuma ba za su yi ba, musamman ma na raba kan mijinki da yan uwan shi. Cike da tsoro ta ce, boka, to wanne da wanne ne ba za su yi ba? Boka kuma yin dariya wanda ta samu mai kankamara mata gabarta ya ce, ba ni zan raba ɗanki da wannan yarinyar ba, kuma ke ma ba za ki iya raba su ba. Auren yarki da yaron nan idan kina so a raba sai kun sake dawowa da yarinyar, za a shafa mata wani magani, to daga nan za ta tsane shi. Mijinki kuma ba zan iya juyar mishi da hankali ba, saboda kullum mahaifinsa da iyayensa suna cikin masa addu'ar neman tsari da mungun abu kowane iri ne. Yaran nan su ma babu abin da zai kama su, dan suna tare da wani zobe wanda in har yana hannunsu to babu wanda zai iya musu komai. Ba za mu iya haukata uwar yarinyar nan ba, sai dai idan kina da buƙatar a kashe ta. Ina fatan kin fahimci bayani na, Hajiya. Gumi ne ya so make to Momi, amma jin an ce za a kashe Umma sai ta ce, to boka, a kashe ta ɗin. Yanzu ita kuma ɗayar ba za a iya mata wani abu ba? Boka ya kuma bushewa da dariya ce, za a mata, amma gaskiya ba zai ɗauki lokaci ba, zai lalace. Sannan ɗanki da matar shi idan kina so, sai dai ita ma matar a kashe ta. Idan aka kashe ta shikenan sai ki bashi wadda yake so. Wai mai kamar ta taka rawa don daɗi. Ta ce, na yarda boka Gagara Ba da godiya nake mai tarin yawa. Kuma zan kawo Khadija nan don a cire mata soyayyar mayan nan. Magani ya bata kulli huɗu da ya ce, wannan shine zaki zuba yarinyar a cikin abinci, da zarar ta ci sai dai uwar da ta haifi wata ba ita ba. Wannan kuma shi zaki zuba uwar yaron a cikin toilet ɗinta, idan har ta shiga to za a ke gudunta saboda mungun warin da za ta yi. Wannan kuma uwar yarinyar zaki zuba a cikin lemun kwalba, da zarar ta sha to sai dai lahira. Wannan kuma zaki yi gina ki binne, amma ki raba biyu. A ƙofar gidansu zaki bi ki binne, da zarar sun fito zuwa kasuwa to za su ke samun karyar arziki. Kamar za ta mishi sujjada ta durƙusa tana mishi godiya. Kuɗi ta fiddo ɗauri uku ta bashi ta ce, idan aiki ya ci na maka alƙawarin miliyan 2. Boka da ya ji kuɗaɗe ya ce, godiya nake yi, ku je, in har kika yi abin da na saka ki to aiki zai yi, idan kika aiki bai yi ba to ke ce kika yi kuskure. Godiya ta kuma mishi tukun suka bar dajin inda suka yi fakin suka isa. Motar suka shiga na Momi ta bata wuta suka tafi gida ran tafi za ta ga bayan su Umma.
Aminu na isa gidan su Tahir ya kira shi a waya, yana ɗauka ce, "Aboki, ga mun zo fa." Bangaren can Tahir ya dariya ya ce, "Kun zo gaida ko kuma ka zo ka ce ka zo dai?" Tsaki Aminu ya ji ya ce, "Kai faɗin iska ne, ni da Tani muka zo. Ka fito, ni ba na son rashin mutunci." Tahir ya ce, "To kai haƙuri, ga nan zuwa." Kashe kiran ya yi, miƙe daga zaunan da yake ya fito harabar gidan. Karasowa ya yi bakin motar ya ce, "To ai sai ka fito ko?" Tani ta fito da sauri tana dariya ta ce, "Abokin yaya, dama nan ne gidanku? To alƙur'an gidan su Umman Daɗi ya fi naku kyau da girma." Dariya ya ce, "A'a, barka da zuwa Tani gidan turanci. Yau kuma babu turanci ne?" Dariya ta ce, "Ai yanzu ba na yi, sai an biya ni nake yi." Tari ya ce, "Eh lalle, to zan biya a yi min." Tani ta murguɗa mishi baki ta ce, "To ya san ban yi haka kawai dan ka yi min wayo." Aminu ya ce, "Ka san Allah Tahir, ban san haka, mu je ciki. Idan mun je sai ka bata ta maka. Aiko yanzu ka san matata ta canza." Dariya kuma ya ce, "Wa na ga tsufa a wajen Aminu. To ba za ka bari a turance ni ba ne? Shikenan dai mu je gidan." Kama hannunta ya suka nufi ciki. Da sallama suka shiga cikin gidan, amsa musu wata dattijiyar mata ta yi, fuskar ta ɗauke da fara'a. "A'a, nake gani kamar Aminu, ko dai ki zo ne?" cewar dattijuwar. Murmushi Aminu ya yi, durƙusa ya gaishe ta. Amsa mishi ta yi cike da kulawa, dago ta ta yi idan ta kai kanta ne ta ce, "Aminu, wannan kanwar ka ce ko?" Aminu ya ce, "Eh, surukar ki ce fa Hajiya." Ita kuwa ta ne fushi ta yi ganin an kira sunan Aminu, amma ita ba a kira sunanta ba. Ta ce, "To alƙur'an tun da ba ki kira sunana ba, a nan zan tsaya." Dariya ta da ya ce, "Mami, wannan fargimamiya ce ta bugawa a jarida. Kawai ki ce barka da zuwa ta ne gidan turanci." Dariya Hajiya ta ce, "Ayya, ya haƙuri ta, zo nan, oyoyo, zo kusa da ni." Dariya ta ce, "Yau momin abokin yaya, yanzu kin san ni tun da kin kira ni." Shi kan Aminu murmushi yana zancen zuci. Zama ta nan ta rinka ba wa Hajiya labarin Sa'iyatu da mai gari da kuma Manu. Sosai Hajiya ke dariya ta ce, "Lalle ta ne kina lokaci. To yanzu ina Manu yake?" Murmushi ta ce, "Ai yana gida, ya ce ba zai biyo mu ba, ya hutawa zai yi. Yanzu ba idan muka yi kwana 2 wajen sun kube miya za a kai ni na ganta." Hajiya, kin san sun kume miya kuwa? Hajiya na dariya ta ce, "Ina, ai ban san ta ba yata." Ta ni ta ce, "Ai ko ranar ta mana siyayya ni da Manu na, yaya Aminu ya san ta sosai ko yaya?" Aminu ya ce, "Na san ta mana, ai ni na ce zan kai ki wajen ta." Tahir ya ce, "Ƙanwata, a mana turancin mana." Tani ta ce, "Tar sai an biya, mai gari ya ce kar na kuma yi sai an biya ni." A to. Tahir da ya daure wa banza gindi ya ciro ₦500 ya mata. Ya ce, "To a yi min ko?" Amsa ta tana murna ta ce, "To thank you to and new, ina godiya." Okay, to geza problem abokin yaya Aminu, what are you single hajiyarka if you na biya ka. Dariya ya ce, "Kai, har an gama min turancin ne? To godiya nake ta ni gidan turanci." Ta ni ta dariya ta ce, "Yanzu ba na yin da yawa. Abba ya ce zai saka a makaranta ai." Haka suka yi ta hira har bayan la'asar tukun suka masa sallama suka yi gida. A hanya ya siya mata gasasshen naman kaza da milk mai sanyi. Ita kuma sai cewa take za su ci da Manu. Shi dai Aminu lamarin nan yana damunsa. Ba dama ya mata ba sai ta ce Manu. A haka dai suka dawo gida. Muhammadu ne da matar shi suna magana akan ta ne da Manu. Kallon matar shi ya ce, "Yanzu Musulma, kina ganin za mu iya tafiya mu bar yaran nan a cikin tsakiyar cakwakiyar nan? Ni fa bana so a cutar da su gaskiya." Murmushi ta ce, "Karka damu, ai Allah shine mai karewa. Da mu ba mu ke karewa ba daga dukkan wani abu ba. Allah ne ke kare su, mu kawai yan aike ne. Tafiyar da za mu yi ba na wani tsayin lokaci ba ne, tunda zoben nan na hannun su, to babu abin da zai same su, kuma duk halin da suka ciki da za mu ke sani matsawar zoben na hannun su." Numfashi ya sauke ce, "Gaskiya ya kamata na kuma kai masa ziyara yanzu. Kin ga ita ta nisan haɗa ta aure da wani, alhalin tana da wani auren." Da sauri ta kalli mijin nata ta ce, "Ban gane ba, kana nufin aure kan aure aka mata?" Muhammad ya gyara zaman shi ya ce, "Wannan haka yake, aure kan aure ne akan ta ne, amma babu wanda ya san da hakan sai ni kaɗai. Lokacin na shiga damuwa da na ga hakan ta faru. Amma na san kafin mu dawo wannan kakan nata zai warware komai, dan ba shi da labarin aurenta da yaron na birni. Yanzu abin damuwar ma mahaifiyar shi tana son kashe Tani da mahaifiyarta. Ita kuma mahaifiyar Manu take wari wanda za ake gudunta. Gaskiya matar nan ba ta da mutunci ko kaɗan. Na bincika na rasa wani laifi ne suka mata da ta tsane su har haka." Baki Musulma ta riƙe tana jinjina kai ta ce, "Gaskiya ba ta da imani. To yanzu ya aka yi aka haɗa auren nan duka biyu?" Muhammad ya ce, "Ki bari idan muka dawo zan faɗa miki komai, amma idan ma mai gari ya warware abin da yake a takuɗe to shikenan." Ba dan taso ba ta bar magana ta ce, "To shikenan, amma gaskiya bil'adama ba su da mutunci wasu." Haka suka ci gaba da tattaunawa akan labarin su Tani, suna tsoron tafiyar su bar su a wannan halin, amma babu yadda suka iya, haka suka haɗa kayan su suka bar nahiyar su zuwa wata nahiyar. Sumomi na zuwa cikin gari Lamar ta fara saukewa ta kwanta nufi gida. Tana zuwa gida girki ta daura cikin sauri ganin lokacin zuwan baba ya kusa na dawowa gida. Suka daida na tan gidan Umma ba su ma san ta fita ba bare dawowarta. Sai da ta gama girkin nan sannan ta kira su.
A waya ta ce su dawo gida. Ba da ran siyasa ba suka iso gida. Khadija sai magana take kasa kasa tana ta kai an wani taso mutum daga inda muke jin daɗi. Umma ta mana girki mai daɗi ba irin naki ba, shine kika hana mu ci abincin. To in dai sai na sake komawa ehe. Duka momi ta kai mata tana cashe giya. Ni kike yi wa haka, yar banza tanɗaɗɗiya? To bari na zane ki sai ki ji daɗin yi min rashin kunya. Duk abin da nake yi ba don ku nake yi ba, amma kike min rashin kunya don ubanki. Ita kuwa Khadija ana dukanta tana faɗin Allah isa, wanda yake duka na ban yafe ba. Ni dama ba ke bace uwata, ban yafe miki ba, muguwa azzalima. Sai da momi ta mata duka tukun ta sake ta tana guci. Ita ko Khadija da ta ji dukan ya shige da ta rinka jero Allah isa da zagi kala kala. Jiyawa ta danta da kisa Hassana sai ta ga wayan lokacin da ta kama Khadija da duka suka kwasa a guje suna cewa ina dalili mu tsaya a haɗa da mu. Nan suka koma gidan Umma. To mai saurare, bari mu dakata a nan, shirin mu na gaba za mu tashi inda muka tsaya.